الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Yawa jama'a musulmi, yau muna 10 ga watan Shawwal, wata na 10 na shekarar 1445 Hijiriya, wanda ya 19 ga watan 4, 2024 miladiya. Da yake an ƙare azumma na Ramadana, akwai azumma na nafiloli waɗanda shari'a ta yadda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitas game da yin su. To za mu yi magana a kan su, kamar yadda kuma matsayin irin wannan wata bayan ƙara Ramadana, wanda ya kamata shi ma mu kula da shi, kada mu yi wasa da aikin da muka yi, kan mu ɓata shi na cikin Ramadana. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ne makaɗaici, wanda ya wanzu ya isu, wanda a mafifici fifita ya mafifici ga bayi na yi da kyautatawa, sannan da kuma yi musu kyautatawa tare da ni'ima. Muna masu gode mai gode wanda ya ce Allah shi ne Ubangiji na, sannan ya daidaita. Muna masu shaida ba wanda cancanta bauta ma da gaskiya sai shi kaɗai Allah, wanda bai da abokin tarayya, wanda ya ce ga littafi ne shi ne Alƙur'ani, ka bauta ma Ubangijinka har zuwa mutuwa ta zo maka. Mun shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne ne, manzo ne ne, bawa ne ne, wanda ya mahihicin da kai mafi tsarkaka daga gare su. Tsira da abinci Allah su tabbata gare shi da sahabbai nai da alaye nai da waɗanda suka bi shi da kyautata ran tashi alƙiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku bauta ma Allah, ku kula da bauta ga Allah ga kowane lokaci da kowane zamani. Ku gode mishi da ya datar da ku, ya yi muku ni'ima da cikar watan Ramadana da samun gafara, kuma wata ya riga ya shuɗe ya tafi. Yana mai shaida ga waɗanda suka kyautata da kyautata su, yana mai shaida ga waɗanda suka saba mai ciki ne da saba nan tasu. Kai cuda dai na san waɗanda Allah ya karɓar mu aikin nan, mai musu lale-lale da maraba. Kai cuda mun san wanda Allah mai san mu aikin su, mu zo mai musu ta'aziyya irin gaisuwa ta waɗanda suka rasu. Ya ku bayan Allah, mu daidaita ga da'a. Daidaita ga da'a yana cikin muhimman al'amura, kuma yana cikin dalilai na ruhi na alheri ga bawa. Kawai da kai daga Allah da bauta tai hujja ce ga raguwa da koma baya ga imanin ɗan adam. Mu bauta ma Allah, mu daidaita zuwa gare shi ga dukkan lokutanmu, mu kusanta zuwa gare shi da ayyuka na ƙwarai. Allah nan da aka wa azumi, a bauta mishi, a yi ruku'i, a yi sujuda cikin watan Ramadana, shi ne Allah ga dukkan zamani da lokuta. Ba abin da fi shawa fiye da aikin ƙwarai, aikin ƙwarai ya bi shi. Ba abin da ya yi muni fiye da aikin ƙwarai, mugun aiki ya bi shi. Kada mu tozarta ayyukan mu, ya ku bayan Allah, ga zamanin mu da wasa da rabkana. Kada mu ɓata abin da ya shuɗe ga watan ga namu na kyauta al'amura. Kada mu gurɓata abin da Allah ya karɓar mana na aiki, wanda dukkaninmu muna zaton ya karɓa, da halin lukka. Kada mu canza abu mai daɗi gare mu zuwa ga abu mafi muni gare mu ga ganawa da fuskanta zuwa ga Ubangiji. Daga cikin alamar karɓar aiki, aikin ƙwarai abi mai da aikin ƙwarai. Daga cikin alamar raddin aiki, aikin ƙwarai abin mai da mugun aiki. An ce ga wani bawan Allah Bishar, jama'a suna bauta ma Allah cikin Ramadana, suna iyakar ƙoƙarin su, idan wata ya hita sai su bar wannan abu, su bar bauta Allah da ƙoƙarin nan da suka yi. Ya ce ɗin jama'a wanda ba san Allah ba da ba su bauta mai sai cikin Ramadana. Hasanul Basari, Allah ji ɗaya, ya ce aiki na mumini bai zamowa da ajali ƙwace mutuwa. Kada ka ce da bakin kaza in ne shi na ƙari. A mumini aiki yaka ta yi hasar da Allah ya karɓi rai. Allah madaukakin sarki ya ambata wannan, ya ce ka bauta wa Ubangijinka har zuwa sadda mutuwa ta zo maka. Ya ku bayan Allah, jiyar da ta hurci wai na kwanuka, masallatin ne sun kasance makare da masu sallah, cike da masu zikiri, tare da ɗaukar da sauti da karatun Alƙur'ani, da kashe dare da jijjihi zuwa ga nafiloli da sujuda da ƙanƙantar da kai ga Allah da miƙa hannuwansu na roƙon Allah Na roƙon Allah ya ji kansu, ya biya musu buƙatocinsu, suna masu neman falala ta da kyautatawa ta, suna masu burin gafara ta da jinƙai ne. Don haka kada ku kawo da kai, ya ku bayan Allah, daga tuna Ubangijinku bayan kun fuskanta zuwa gare shi da ɗa'a da biyayya da bauta zuwa gare shi. Kada mu kasance manuwan mu ɗai idi, wasa da rabkana da kawo da kai daga ɗa Ubangijinmu da alfahari da abubuwan hawa da tuwahi da ƙawa. A'a, mu kasance muna haɗa sun fuskanta ga Allah da godiya ga cikan wannan wata mai girma, sannan da roƙon Allah gafara da karɓa da dogiya ga ɗa'a da kyautatawa. Ya ku jama'a musulmi, ka tuna kai ka kasance jiya cikin Ramalana mai azumi da rana, mai ƙiyamun laili da daddare, mai yawan sadaka, mai yawan kyautatawa. Harshenka ya shagala da karatun Alƙur'ani, gabanka sun shagala da bibiya da ibada zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma yanzu za a gane ka bayan Ramalana ya hurci kuma an ganka cikin jama'a waɗanda Allah ya yaba, waɗanda Allah ke duhin fata alkhairi zuwa gare shi. To yanzu kuma gashi ka biyo baya cikin jama'a ta shedan. Wannan abu bai kamata ba ga dukkan wanda an musulmi, wanda abba na Allah, ya imani da Allah, ya biyan ma aikin ƙwarai da mugun aiki. Za a gane ka cikin jama'an masu sallah, amma yanzu ga ka bar sallah da bauta ma Ubangijinka. Kuma sallah ita ce gimshiki na addini, wanda mun san wasu ba za su tsare sallah ba ga dukkan lokuta in ba Ramadana ba. Ya kasance kamar Ramadana nan na ɗaya ka bauta. Musamman matasa sun yi kula da sallah a waɗannan munasib na Ramadana fiye da Ramadana ba. Ko da ana yi, za ka isku ba a yinta a cikin lokaci. Sallah haske ta wadda Allah ka sa da zuciya, yarda ce daga Ubangiji, sadarwa ta tsakanin bawa da Ubangiji ne. Don haka mu tsare gare ta ga dukkan wajibai da kuma lokuta. Allah yana rubuta cikakken lada da sakamako ga dukkan wanda ya tsare sallar nan. Ya ku bayan Allah, daga cikin sunna ta Allah cikin wannan rayuwa shine bibiyar dare da dare, dare ya hurce, rana ta biyo, rana ta taho, dare ya hurce. Haka dai rayuwa take, kamar wanda wata ya hurce, wani wata ya taho, haka nan shekara ta hurce, wata shekara ta taho. Allah Maɗaukakin Sarki yana juyar da dare da yini, da cikin juyar da dare da yini ga wannan to akwai aya ga ma'abuta hankula. Waɗannan kwanuka suna bibiya, suna kalwaɗa tsakaninmu, kowanenmu yana sabko ko ya zan ya ɗaya wata kai ne daga wuta ko ya zan ya afkata. Daga cikin baiwa da ni'ima wadda Allah ɗan Adam ya sanya abubuwa da lokuta na ɗa'a da biyayya zuwa gare shi, da yawaita abubuwa alkhairi da samar da lada. Duk wanda niyya ta ta kyautata, aiki ne tsarkaka, to yana cikin waɗanda aka ɗan ga samar kusanta ga Ubangiji da kuma samun lada ga irin waɗannan. Daga cikin waɗannan abubuwa na lokuta wanda Allah ya sanya masu daraja, akwai watan azumi, wanga wanda ya naɗe shinhiɗa ta, ya ɗauke hemomi ne, ya kammala kaya ne ya furci, wanda ya zama na roƙon Allah ya zai ya biyan muna shi da alheri bayanai. Haka ne, hakika mai ban kwana da watan Ramadana, yadda Allah ya ƙaddari mu yi ban kwana da shi, mu yi ban kwana da shi da maganganu da ayyuka, wanda ya zama mai kyautatawa ne tsakaninmu, to ya bushara da karɓa ta Ubangiji, don Allah Maɗaukakin Sarki bai tozarta ladar duk wanda suna kyautar da aiki. Wanda ya kasance mai kyautatawa daga cikinmu ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya kasance mai mugun aiki cikinmu to ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya kyautata ga kingin abin da ya rage mishi na rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana mai farin ciki da tuban bawa ne, yana mai bashi sakamako kyaukyawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata ce, ni mai gafara nake ga wanda ya tuba kuma ya imani ya aikata aikin ƙwarai yadda ya ta ga hanya. Mu sani ya ku bayan Allah, wajibi ne mu tuba ga Allah, mu yi da'a gare shi, mu lizinci tuba, mu lizinci istighfari, hattaran mu da yin ko oho ga aiki na ibada da muka saba, hattaran mu da takaitawa ga aikin da muka saba, mu kyautar da ayyuka. Mu sani duniya wani wuri na na shibka inda za a girbin aiki na lahira. Mu sani nan duniya wuri wuri na na aiki da samar da lada. Mu sani lahira wuri na inda za a sakamako ba batun aiki. Ka shaidan ku, ka shaidan mu gaba ɗai da ɓata abin da muka aikata na aiki ga wannan ibada, sannan da kuma abin da ya gabata gare mu na azumma na ayyuka na ƙwarai, don mu sani saɓon Allah musabbabi ne faɗuwa da aiki.
Duk wanda ya lazimci saɓon Allah, to mu sani aiki gaba ɗaya ya faɗi ya ɓaci. Ya ku mutane, mu sani wannan wata na Shawwal yana daga cikin wata waɗanda kuma aka so aikatar da wata ibada mai girma ciki ne, da tsayuwa da kusata ga Ubangiji, don da yawa ɗan adam ya karabkana ga wasu ayyuka. Wannan ibada ita ce azumi shidda a cikin wannan wata, wato shine shittu Shawwal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanarsuwa gare su saboda irin muhimmancin su da matsayin su. Ya to cikin hadisi wanda Muslim ya rawaito daga Abi Ayyub al-Ansari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya azumi shidda bayan Shawwal, kamar ya azumci zamani gaba ɗaya. Shidda ɗin, kada mu kula da zahin da akwai yanzu, mu kula da manuhin a muhimmancin su da kuma irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta suwa ga ayata suwa gare su. In muna kula da zahin da akwai, da duk da Ramadana ba a yi. Mu karfar da kanmu ga wannan. Da cikin wannan hadisi akwai kwaɗaitar suwa ga azumta shidda na Shawwal, wato a biyo bayan ƙara Ramadana, yana da lada babba don ka kammala azumin shekara gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana matsayinsu da ladan waɗannan, to ashe balle wanda ya yawaita da gare su, to idan wanda ya yohinta ya ce bai su, tare da dukkaninmu masu buƙata na zuwa ga rahama ta Ubangiji. Kowane yana da buƙata zuwa ga rahama ta Ubangiji. Ashe wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu ma wanda duk samu dama ya aiwatar da su, musamman wanda adda lafiyar yi waɗannan abubuwa, don mu tsira, mu aiwatar da su domin mu tsira daga baƙan ciki na duniya da tsore-tsorace na lafira. Za mu diba a nan mu tambayi kakan, ya za a yi azumi shidda cikin watan Shawwal ya kammala kingin azumman da ba a yi ba a ce na shekara gaba ɗaya? To wannan abin da asali ga wannan lada ake magana, kamar yadda aka ambata, wanda an san sanin ta ga Allah yake. Amma daga cikin malamai sun ambata, sun kawo dalilai ga wannan, ga abin da ake ɗebe kewa a yadda da shi, kamar Ibn Rajab ya haɗa fi Lata'ifil Ma'arif nashi, ya ce azumin Ramadana wanda ya yi shi ya bi mai da shidda, azumi shidda bayan Ramadana cikin watan Shawwal, yana daidai da kamar wanda ya azumci azumin shekara gaba ɗaya. Ya ce don aikin ƙwarai kowane yana daidai da ɗai cikin 10 ɗine, da kai aiki guda duk kana da 10 irin wannan aikin nan. To masu fassara hadisin sun to kamar irin Sauban radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce azumin watan Ramadana wato daidai yake da wata 10. Azumi shidda cikin wannan watan daidai yake da wata 2. In mun haɗa kenan shekara gaba ɗaya ta cika. Ana nuna azumin Ramadan da kuma shidda na Shawwal da kuma shidda na Shawwal bayanai. Wannan hadisi Imamu Ahmad da Nisa'i su suka hidda shi. To wannan amma lafzi na Ibn Hibban ne, ya inganta fi sahihi, da Abu Hatim Razi shi ma ya ambatai. Imam Ahmad ya ce wannan hadisin Razi ya fi inganci bisa ga wancan. Daga cikin amfanin waɗannan azumma guda shidda, na ɗai, ba da yawa ya kammala azumma ne tare da samun lada cikakka da su. Na biyu, azumi na nafila bayan na farilla yana kammala abin da an ka samu na kure a cikin farilla, kamar ka yi sallar farilla ka tashi ka yi nafila, to tana kammala ma abin da ka samu kure cikin na farilla. Tana ɗore ma waɗannan a ran tashin alƙiyama, kamar da ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisai daban-daban. Na uku, sabawa da ibada bayan ibada. An yi ibada Ramadana an ƙare, kuma ka bi mata da ibada, alama ta ta Allah ya karɓi ibadar nan taka. Kaga ko shi nan yana da kyau mu yi ƙoƙari don samun ɗammaha ta cewa lallai Allah ya karɓi azumin gana mu da mun kai. Na huɗu, azumi bayan an ƙare sallah, wato bayan Ramadana, godiya ta ga ni'imar da Allah ya yi ma ga cikin watan Ramadana, sannan da kuma gafarar da ka tabbata Allah ya yi ma ita, saboda ana inda zanna abdi bi, duk wanda ka ɗauki Allah haka yake. Muna fatan lallai Allah ya karɓi ibada nan kuma Allah ya gafarta mana, sannan da kuma ɗayautar da aka ɗan mafa cikin wuta. Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan na cewa mu gode mishi ga ni'imar da ya mana domin cika watan nan, da kuma mu yawaita godiya da kabbara zuwa ga abin da ya shirya da mu, ko da za mu kusanci ni'imar Allah ko mu tabbatar ta zuwa godiya ta. Dawama ga aikin alheri.
Ramadana aiki ne na alheri. Ka ƙare, ka taho ka yi shidda, shi ma kamar ka dawwama ga aikin alheri wanda ya kusantar da kai ga Allah bayan ƙarewar wannan wata. Babu shakka, mahicin ayyuka ga Allah abin da duk ka dawwama a kansu, duk abin da aka dawwama a kai ne shi aka so. Kana jin mai wa'azi da gabata ya magana ga nafiloli, ba ana nufin ka ɗauki nafiloli masu nauyi, masu yawa kai ta tayi ba, amma kwana biyu ka kasa. Raka'an nan biyu in kana iya ta dare duk ka tashi ka yi su lokacin jijjihi, ka dawwama a kansu, ya yi wanda ka fara da raka'a 100 ko nawa amma kwana biyu ka kasa. Abin da aka dawwama a kai ne. To haka ne shi ma waɗannan azumma ana fata ya zan ka dawwama a kansu ga shekara guda shidda ne, kuma nauyinsu bai kai nauyin wanda kai na Ramadana ba, don kana iya rarraba su, kana iya yi gaba ɗaya, kana iya ɗauka duk da azumin ganin Alhamis da kuma Attanin, ko su ka yi, ko da aka duba ka ƙare su. Balle dai da yawa waɗanda ka ƙare su ba su kusan sun ƙare su ga wannan. Da wani yakan ce min mahiya in mutane ba su azumi gaba ɗaya, ya hijin sauƙin azumi ko mi wahala te. Amma na Ramadana da aka yi gaba ɗaya, ya hijin kamar nauyin ya tauye shi. To kila ana iya samun mutane da a haka. An tambaya Aisha, Allah ta ji kanta, daga cikin ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai dawwama a kai ne. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun rawaito shi. Azumin kwana shidda a cikin wannan wata na Shawwal, sharuɗa ne daga ciki ya kasance cikin watan Shawwal. Da watan Shawwal ya ƙare, to sai dai wani azumi, amma ba wannan ba. Sannan kuma wasu malamai sun tafi bisa cewa bayan ƙare na ramko, amma akwai maganganu akan nan malamai. Don Aisha radiyallahu anha ta magana akai, ta ce sun kasance ana bin su Ramadana, amma sai su yi sittu Shawwalin, ba su ramka Ramadanan nan da aka bin su sai bayan ma Shawwal ya hita. Don haka nan in wanda aka bi Ramadan yana damar da ya ka ɗauka ɗayan biyu. In ba su da yawa, kana ƙoƙarin da ka ramka Ramadana ka sannan kai sittu Shawwalin. In kuma suna da yawa, to kana da damar da kaka fara sittu Shawwalin sannan kai Ramadana ka, musamman mata da uzura ka gitta ma. Ya ku bayan Allah, kada mu yi rauni, kada mu rabkana ka ayyukanmu, kada mu yi da na sani lokacin da da na sani bai amfani. Gabanmu akwai tudani, akwai bodoji, akwai wuraren bincike wanda tsallakar su ba na banza na ba, babu ciwa-ciwa cikinsu, ciwa-ciwan mu nan take duniya, wanda ibada ka ita an mahita zuwa gare ka. Ayyuka waɗanda ka sadar suwa zuwa ga Allah, wanda aikata aikin ƙwarai, namiji ko mace, yana mumini, to za mu raya shi rayuwa wadda an mai daɗi, ta ce ta aljanna. Za mu mai sakamako da lada mai daraja mai girma saboda abin nan da sun ka zamo suna aikatawa. Dukkanin mu gaba ɗaya, ku bayan Allah, ko wani mu ɗan adam bai ciya bai iya abu sai in bai gwada ba. An ce ga rayuwa, in dai rayuwa ce ta ɗan adam, duk ta ce ba ta iya abu, to ran nan ta samu ba ta iya, rashin iya nan sai ya tabbata gare shi. Mai abin ga kula da lokaci na nuna min lokaci yayi, amma dai muhimmi wanda adda dama gaba ɗaya sai a yi waɗannan azumma domin ƙara ciki wanga giɓi na waɗannan shekara da waɗannan watanni guda biyu, shine na azumin kwana shidda. Da fata Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da sauran jama'a musulmi gaba ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka zaunar da ƙasarmu da jihar mu lafiya. Allah, duk wanda annan ka san shi, ka san buƙata ta, kai ka yi mu san da buƙatoci ne, Allah ka biya buƙatocin mu gaba ɗaya. Allah, duk wata damuwa wadda yake da shi, Allah, ga kai ne ko ga abi ne ko wani nashi, Allah ka kuren yi mana ita gaba ɗaya. Allah, waɗanda ke kasuwanci, matsalolin da aka samu na kasuwanci, Allah ka gyara mana. Abin da aka samu na tsada da taɓarɓarewar tattalin arziki, Allah, bayi muke naka, Allah ka san ba mu ya ɗauka wannan jaraba taka. Allah, muna tuba zuwa gare ka, Allah ka gyara mana, ka mana sauƙi ko wani gehe. Allah ka azurta mu damuna mai albarka. Allah ka azurta mu damuna mai albarka. Allah ka ishe mu da isarka. Allah, marasa lafiya mu musulmi gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu, ka ba mu ikon aikata da'a da ita. Allah ka ji mu. Allah, matasan mu maza da mata, ka san su, ka yi mu sani da bukatocin su. Allah ka biya bukatocin mu gaba ɗaya da mu da su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba jihar ga zama lafiya. Allah ka ba jihar ga zama lafiya. Allah, abin da muka tsoro da haufi a cikin jihar ga na matsaloli, Allah ka kauda mu su da Najeriya gaba ɗaya. Allah, suka roƙe mu addu'a, ka san su, ka san ko su ana. Allah ka yi mu sani bukatocin su. Allah ka biya bukatocin mu da nasu gaba ɗaya. Allah, wanda ya ba da wurin ga, Allah ka gafarta mai kamar ya mai da abin da ya bari.
Allah, wanda ya gina wurin ga da wanda ka kamawa da hannu da aiki har zuwa ƙasa, Allah, wanda ka hi mu sani da shi, Allah ka biya buƙatoci gaba ɗaya, zai sakamakon wannan aiki ya zama aljanna. Allah karɓi aikin ga, Allah kada ka yi mana raddi ne. Allah karɓi aikin ga, Allah kada ka yi mana raddi ne. Bijahi subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.